Rundunar leƙen asiri ta cikin gida ta Islamic Revolution Guard Corps ta sanar da samun nasarar cafke mutane da dama da take zargin suna da alaƙa da Amurka da Isra'ila. Cewar sanarwar, an kama mutane sama da 100 tun bayan fara wannan yaƙi, da ake zargin su da hannu a ayyuka da ka iya kawo cikas ga tsaron ƙasa. Rahoton ya ce akwai wata ƙungiya mai mutane guda huɗu da ake zargin tana shirin lalata tsarin wutar lantarki a birnin Tehran. Amma jami'an tsaron sun gano su tare da cafke su kafin su aiwatar da shirin nasu. Haka kuma an cafke wata ƙungiya ta daban da ake danganta ta da wata ƙungiyar sarauta wacce ake zargi da shirin tada tarzoma a kan titunan Iran. A wani ɓangare kuma, an kama wasu mutane biyar ɗauke da makamai inda ake zargin su da shirin kai hari kan wuraren binciken tsaro na cikin ƙasar Iran. Bugu da ƙari, hukumar ta bayyana cewa ta gano mutane kusan 90 da take zargin suna aika bayanan sirri, ciki har da hotuna da wuraren da ake kai hare-hare, zuwa ga ƙasashen adawa. Har ila yau, an ɗauki matakai kan wasu masu amfani da na'urorin sadarwa na musamman da kuma ɗaruruwan masu sayar da kayan kaucewa tsarin tsaro na yanar gizo. A wani sabon yanayi da ke nuna yadda rikicin Gabas ta Tsakiya ke ƙara tsananta, rahotanni na nuni da cewa wuta mai ƙarfi ta tashi a tashar jiragen ruwa ta Mubarak a ƙasar Kuwait bayan hare-haren makamai masu linzami. Rahotanni daga kafofin duniya sun tabbatar da cewa an kai hare-hare kan wasu manyan tashoshin jiragen ruwa a Kuwait, ciki har da Mubarak Port, wanda ya haddasa lalacewar kayayyakin more rayuwa masu matuƙar yawa, duk da cewa har yanzu ba a tabbatar da adadin rayukan da aka rasa ba. Wannan lamari ya ƙara nuna yadda rikicin ya fara shafar ƙasashen Tekun Fasha da kuma muhimman hanyoyin kasuwanci na duniya. Gefe guda kuma, a ƙasar Yemen, dubban mutane sun fito kan tituna birnin Sa'ada inda suka nuna goyon baya ga Falasɗinu, Lebanon da kuma Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Masu zanga-zangar sun bayyana cewa a shirye suke su fuskanci kowane irin mataki, masu jaddada tsayin daka akan abin da suka kira adawa da Amurka da Isra'ila.
في ذكرى يوم الصمود، نصر الله لنا مشهود. في ذكرى يوم الصمود.